Turƙashi, Dr. Bello Matawalle shi ne yake ɗaurewa 'yan ta'adda gindi a Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake ta trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. A yau ta fito inda take magana akan cewar fa Dr. Bello Matawalle shi ne fa yake ɗaurewa 'yan ta'adda gindi. Bisa dai yanayin yadda aka ga fa bai damu da wannan ɗauke-ɗauke da aka yi wa mata a jihar Kebbi. Haka zalika kuma ta ƙara magana akan cewar fa dama fa ya kamata a sauke shi daga ministan tsaro na Najeriya gaba ɗaya. Domin kuwa fa kawai yana tsula tsiyarsa ne. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ɗumi-ɗumi, ana zargin ministan tsaro Bello Matawalle da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda har ma da basu umarnin tilastawa al'ummar ƙauyuka wajen karɓar kuɗaɗe. A cewar wani rahoto da Sahara Reporters ta wallafa, a iya cewa asiri ya tonu bayan da aka gano.
Hi, salamu alaikum. Tun dama an daɗe ana faɗa. In ba sa hannu na gida ba, ba za a ci nasara haka ba. Sai da sa hannu na gida. Mutane uku ake zargi. Ba ma Matawalle shi kaɗai ba. Da Ribadu, da Buba Sani. Duk ana zargin su. Abin da shugabanni suke so, shugaban ƙasa yake so mu gani kenan. Duk wanda suke da hannu a cikin wayannan abubuwa dumu wanda aka sani kenan fa. Akwai manyan su. Su suke riƙe da ƙasar nan. Sai abin da suka ci. Shi yasa kuka gani ake iya ɗora su akan mulkin tsaro. Me shugaban ƙasa zai yi? Shi yana zaune a wajen ne kawai kamar poster. In kuka kula, ai ya fiye ma mutanensa abu. Abin da zai favoring mutanen shi da garin da ya fito da ƙasan shi da al'ummansa shi yake yi wa. Tunda mu mun zaɓa mu ƙare a cikin 'yan bandit, ya ban mu da su. To yanzu kuma shugaban ƙasa ya je wani doka. Duk polisawan da suke bin manyan nan a janye. Saboda lokacin da an aka fara ɗauke manyan 'ya'yansu, su wayansu wanda ba su da hannu a ciki, aka fara ɗauka 'ya'yansu, za su ɗauka mataki. Shi kaɗai ba zai yi kansu ba, sun fi ƙarfin shi. Wallahi sun fi ƙarfin shi. Wace ministan tsaro ya kamata a doka mukami a ba Matawalle? Ya kamata? Me zai yi? Tunda shi ne shugaban 'yan bandit, aka ce motoci kala-kala, motoci da yawa Hilux ya siya wa 'yan bandit. Su ne suke da shi, to ta ya zai yaƙe su? Ai in babu sa hannu ɗan gida, ɓarawo baya cin nasara, sai da sa hannu ɗan gida. Da malamanmu ne dukkan su karakaf, in aka ƙirgo muku asirinsu yana nasu kuka gani fa. Wallahi nasu kuka gani. Ai akwai jigajigansu, akwai manyansu. Akwai ainihin manya wanda suka riƙe ƙasan, wanda sai abin da suka ce yake faruwa a ƙasan. To kan da kake neman ƙuri'ansu, kai kake neman zaɓensu, me za ka ce? Bayan mu a arewa mun fi su yawa. Sai abin da muka gaya musu muke so ya zama, sai abin da muke so ƙasan ya zama shi zai zama. Mun fi su yawa. Mun fi 'yan kudu yawa, ko sun ƙi, ko sun yadda ko sun ƙi, mun fi su yawa. Sai abin da manyanmu suka ce musu, wanda suke rage mu ɗin, suke kashe mu ɗin. Sai abin da suka ce musu suke so shi za yi. Za mu ɗora ka akan mulki, za ka hau kan kujera. Bayan an san wayannan su ne bandit, su ne iyayen bandit ɗin, su ne za ka ba kujera kaza, za ka ba kujera kaza, za ka ba kujera kaza. Me yasa za a yi haka? Saboda kar a je a ɗauko wani a ɗora kan kujera, asirin sai tono. Bayan sun sauka su zo suna kiran sunayensu. So dole sai su da su za su zauna akan kujera. Ai ƙasan nan addu'a ba zai canja komai ba fa. Ai sai mun maganta matsalan da yake ƙasar nan. Sai mun ɗauko doka mun sa hannunmu, shine da ku ga wannan abubuwan zai ɗauke.
Ku ce wai da zaman lafiya za wa zo a yi rijejeniya da bandit da su. A nan kwanaki aka ce ga wannan Kaduna da yake so a daina kame-kame a Kaduna. Na Abuja ya zo da gudu ya zo samu Ribadu, ba samu sauƙi ba. Waye Ribadu da sai an san nima an zo an nima taimako daga wajen shi tukunna bandit ya sanyi a Kaduna? Tun lokacin karatun ne ba mu gane ba, ga rubutun a bango amma mun kasa ganewa. Da ya je same shi haka kawai ne? Ai ba haka kawai ba ne zai same shi ai. Duk kasan da zai shigo wannan Kadunan nan suna da kasan da suke karɓa. Ya yadda ko a ci gaba da bandit, a ci gaba da kwasan mutane a garin shi. Akwai agreement a tsakanin su. Ai ba haka kawai zai zo ya sulhu a bashi wannan daman a ruwan sanyi. Sanda ya zo, sauran da ake musu haka sun ƙi su zo su haɗa kai ne da su. Duk kuɗin da ya shiga suna da kasan da suke karɓa. Amma saboda gwamnan Kaduna yana tausayin al'ummansa, yana tausayin talakawan shi, yana tunanin kwanciyar kabarin shi, shi yasa ya zo neman saukin. Kuɗin da suke so to ba damuwa, za a dinga raba da ku. Ya yadda ya sadakar musu a dinga raba da su. Shi yasa kuka ga abubuwa yayi sauƙi a Kaduna. Yayi sauƙi, amma saboda lokacin Rufai bai yadda ba, su akan me za su suna raba kuɗi da shi? Shi ma bai ishe shi ba, balle ya ba su. Bai ishe El Rufai ba, balle ya kwashe ya ba su. Saboda ranku ba komai bana wajen El Rufai ba, abin da ya dame shi. An daɗe ba kashe ku ba. Amma tunda wannan Uba Sani yana tausayin ku, ya ga kisan yayi yawa, ya zo ya nema yarjejeniya da Ribadu. Tukuna kuka samu sauƙi fa. In ba ku sani ba yau ku sani. Duk sauran gwamnonin da ake kwashe sun ƙi ne su saki, saboda su ma ba su koshi, kuɗin ma bai ishe su ko ba, balle su je su raba da 'yan bandit. Shi yasa kuka ga ba za a daina ba. Da hannun 'yan gida dumu-dumu su ne duk jihar da ba za su zo suna ba su nasu kasan ba, to ba za a samu zaman lafiya ba. Magana ɗin kenan. Me shugaban kasa zai yi a kai? Abin da zai iya yi. Wannan faɗan ya fi ƙarfin shi, wallahi ya fi ƙarfin shi. Shi ma ya sani, kafin ya hau ya sani. Shi ma da yaudara ya hau. Ya saba abin da zai iya yi akan wannan ƙasan ba, ya sani.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Nana Aisha ta fito ta bayyana cewar fa Dr. Bello Matawalle shine yake ɗaurewa 'yan ta'adda gindi suke tsula tsiyarsu yadda suke so. Inda dai akan hakan ne dai wasu mutane fa daban-daban suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu bisa wannan kalamai da ta yi. Da fari dai ita Nana Aisha fa ta fara da cewa fa dama shi ne yake ɗaure musu gindi, bisa yadda aka ga fa bai damu da an ɗauke 'yan mata 25 a jihar Kebbi ba da kuma malamansu. Inda dai take magana akan cewar ya kamata fa President Bola Ahmed Tinubu ya farka daga barcin da yake yi, domin kuwa fa ya san su waye a kusa da shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan danna mana subscribe.